Shugaban ƙasar Nijar Janar Abdurrahmani Tchiani, mune maka fatan alkhairi, fatan Allah isa ka gama lafiya, Allah ya kama maka. Duk kuma mai yi wa gwamnatin ka zagon ƙasa na gida da na waje, Allah ya tona masa asiri, amin summa amin. Hakan ya tuna mun da wani babban mutum, yaudarar da ya mana a nan babban birnin Nijar, wanda ya yi aiki a gwamnatin wato Bazoum da ta wuce. Saboda kawai ya ji cewar za mu kawo ziyarar goyon baya ga shugaban ƙasar Nijar, ya yaudare mu. Tun daga Abuja muka taso, sai da muka zo muka kusa shigowa garin nan, kawai mutumin nan ya yaudare mu. Allah kuma yana kallon shi. Wato Allah ya sani, lokacin da ake ta wannan turka-turka ta CEDEAO bayan juyin mulkin nan da aka yi, mun ta rubuce-rubuce da jan hankali a Abuja ga gwamnatin wato a Tinubu, majalisar tarayya ta abin nan wakilai da ta datta ta Najeriya da kuma CEDEAO, cewar duk abin da ya taɓa Nijar ya taɓa mu 'yan uwanmu ne. Ban taɓa zuwa Nijar ba, na ce kai, ya kamata shugaban ƙasar Nijar mu kawo masa ziyara ta goyon baya, san irin gudunmuwar da muke bayarwa. Sai na je na sami shi Alhaji Yaya Baba, gashi nan zaka ga hotonsa da wato Alshek Isa Ali Pantami, lokacin da shi Alshek Pantami ya ɗaura auren yarsa a masallacin Juma'a na Abuja a Nur. Na same shi na ce zan zo, wato da yake na san babban mutum ne, international man, yana da connection a ko'ina. Sai ya ce ai yana da wani mutum, babban mutum ne a nan babban birnin Nijar Niamey. Ya kira shi, ya haɗa mu ma muka yi magana, ya ce ai ba matsala, mu zo kawai. Walla bawan Allah nan mun to, sai nake gaya masa, nake ai mu ba abin da ya kamu, takarda ce ma za mu kawo ta kawai nuna cewa shugaban ƙasa ya san irin goyon bayan da muke abin nan. Ai kawai mutumin nan sai muka neme shi muka rasa, kawai mana shigo shigo ba zurfi. Lokacin da na zo, gashi nan mun fara kai ziyara ga shi ofis ɗin Prime Minister Ali Lamine Zeine. Na gabatar masa da wannan takarda ranar 2 ga watan Janairu 2024. Sannan kuma na je fada shugaban ƙasa na gabatar da wannan takarda ranar 4 ga wata, duk ta nuna goyon baya da kuma nuna cewa duk wani makirci da ake kullawa ba ma tare da shi.